Labarin kunkuru mai tashi sama. A wani ƙauye a can gefen gari an yi wani kunkuru da yake rayuwa tare da wasu tsuntsaye. Ana rayuwa cikin jin daɗi da karrama juna. Wannan kunkuru dai yana shiga cikin tsuntsaye ya ta ba su labari, yana ba su labari iri-iri. Sun zama abokai, sun saba, in baya nan ba sa jin daɗi, haka shi ma in ba sa nan ba sa jin daɗi. Sai dai kash, shi dai wannan kunkuru yana da wata matsala guda ɗaya. Yana da girman kai da jiji da kai da son nuna iyawa, shi ɗan boko ya fi su ilimi. Haka dai suka yi ta haƙuri da shi a wannan yanayi. Ana nan wata rana tsuntsaye suka shirya wani biki da za su yi a can duniyar sama, garin tsuntsaye. Suka ba da labari, kunkuru yana jin labari ya ce ai ko shi ma zai je. Haka dai ya zo ya same su, suka ce to kash, gashi kuma kai baka da fuffuke. Haka dai kunkuru ya nuna musu lallai yana so ya je. Suka ce to bari, sun san yadda za su yi. Kowanne ya ciro fuffukensa guda ɗaya aka ba wa kunkuru. Haka kunkuru ya fara tashi yana jin daɗi. Aka fara tafiya za a je wannan duniya. Suna ta tafiya a sama sai kunkuru ya fara ba su labarin da ya saba cewa ai lallai yana da wayo, shi mai ilimi ne, don da ba don ilimin shi ba, ba za su je da shi ba. Haka dai suka ce wai ka manta da mu ne? Ya ci gaba da dai koɗa kansa ɗin nan. Haka dai suka yi ji haushi, suka yi haƙuri har suka je. Aka sha biki, aka ci abinci, aka yi shagali. Bayan an kwana biyu lokacin dawowa, tsuntsaye suka shirya don dawowa. Ai kuwa sun taho hanya, kunkuru ya ci gaba da wannan girman kan nasa da wannan koɗa kan nasa. Tsuntsaye suka ji haushi suka ce to ka ba mu fuffukenmu. Ai kuwa nan take kowanne tsuntsu ya cire fuffukensa. Kunkuru shi kaɗai a sama babu fuffuke. Ai kuwa sai ya yo ƙasa. Lu ji kake tim a ƙasa. Yana faɗuwa gabaki ɗaya wannan kwanson nasa ya faffashe. Wannan shine dalilin da ya sa kunkuru yake da tsagaggen baya. To babban darasinmu a nan shine duk inda ka tsinci kanka kada ka yi gori. Duk wanda ya taimake ka akan wani abu, godiya ya kamata ka yi masa, ba girman kai da gori ba. Sannan kuma kada ka cusa kanka inda ɗabi'arka ko rayuwarka ba ta ciki.